ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 5 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ar Imam Tirmidhi, sannan har yau dai muna cikin abuwa salatu ar Rasulillah. Za mu tashi babi na 123, shine babu ma ja'a, babin da bayani ya zo, annal arda, haƙiƙa ita ƙasa, kulluha baki ɗayanta, kullaha baki ɗayanta, masjidun masallaci ne. Ai ma'ana za a iya yin sallah. Kalmar masjidun, an gane, za a iya yin sallah a wajen. Makanu sujudi ne shi yake nufi. Duk da muna tare da guri da za a ce masallaci kamar masallacin da muke ciki nan, to nan ana nufin ko ina an halatta mana za mu iya yin sallah, illa al maqbarata wala hammama, sai makabarta, sai kuma wato banɗakin da ake wanka da ake ce bathroom. Ba wai banɗakin da ake zubar da gayadi ba. Ka san hakan ware banɗaki nan na gayadi, nan kuma sukan ce bathroom, inda wanka kawai za a ringa yi. To ko da za ga yana da tsafta wani sa'in, ko ka gan shi fes da komai, to haramun ne a yi sallah a ciki duk da tsaftarsa ɗin nan. Dan wani za ga sun ce sun wanke shi kakal kakal kakal. To duk da wanke wannan da aka yi, malam, haramun ne a yi sallah a cikin ainihin bathroom, shine inda ake yin wanka. Shine bayanin hadisin da zai kawo ma kenan. حدثنا ابن أبي عمر وأبو عمار الحسين بن حريث كنا المروزي قال سبين كنا حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال أبو سعيد الخدري يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي الأرض كلها مسجد. Mu aka yi wannan alfarmar dan al'ummatan da suka gabata ba za su yi sallah a ko'ina ba sun je masallacin inda aka gina dan sallah. Amma mu yanzu ko ina idan sallah ta kama mu za mu iya yi. Shine sai ga mutum ya sallah a gidansa, ya sallah a ƙofar gidansa, shi ake nufi. Dan Allah ana ganewa ko? Eh, ba sai gurin da aka tanada. Shine kalmar masjidun. Al'ardu kullaha, ƙasa ko ina, masjidun, inda za a iya yin sujjada ne, inda za a iya yin sallah ne. An gane? Illa la maqbarata, sai maqabarta, musallasatul ba'i ne. In ga dama ka ce illa la maqaba ba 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 ɗin nan musallasatul ba'i ne. Ka ce maqbara, ka ya ce maqabira, ka ya ce maqbura. Shi ne ake nufi da musallasatul ba'i. Don da ka ji ya faɗa kar ka ce kuskure. Illa la maqbarata, yanzu ka gana an yi fata. Illa la maqaba maqabu bu bu bu, illa la maqburata, illa la maqabirata. An gane? Shine musallasatul ba'i, ya halatta. Kamar mikinasa ne, mikinasa, makanasa, an gane, mukunasa, da ya halatta a larabci. Inda ake binne matattu kenan, shine mawdu'ul quburi, inda ake binne matattu. Illa al maqbarata wal hammama, sai kuma bathroom, inda ake yin wanka. An gane? Inda mutum zai shiga ya wanka. Kasan wasu da ban ɗakin da inda ake gaye ɗin da inda ake wanka duk ɗaya ne. To nan ana nufin bathroom shine inda ake warewa kawai don yin wanka. Shi ma haramun ne a yi sallah a nan wajen. Dan Allah ana ganewa? Haramun ne. Mala ya ce ana Abi Sa'idin al-Khudri qala qala Rasulullah, annabi ya ce al-ardu kulluha masjidun, ay al-ardu kulluha mahallu salatin. Shine da nake ga muku, ƙasa ko ina mahalli ne na yin sallah. Tajuzu salatu fiha, ta halatta yi sallah a wannan gurin. Yasa za ga mun yi sallah a gidajenmu, mun yi sallah a ƙofar gida da shauran su, diya halatta. An gane? Illa la maqabara, sai makabarta. Wal hadisi, hadisi ya dulla alaman is-salati, hadisin yana nuna mana an hana yin sallah fil maqabara, a makabarta, wala hammami, da hammam.
Hadisin Abi Sa'id al-Khudri hadha sahihun, in ji malam ya ce sahihi ne alar rajihi, bisa magana da tafirin jayi, saboda Imamu Tirmidhi ma zai hukunta hadisin ya ce bai inganta ba, ya ce akwai ittirabi a cikin sa. Sai yasa nan malam ya kare mana kandagarki cewa hadisin gaskiya ya inganta a bisa mafi rinjayen magana, malamai da dama sun inganta shi. Ittirabin da Imamu Tirmidhi yake gani akwai a ciki, malam suka ce babu, hadisi ne sahihi, ingantacce ne, ya inganta. Qala al-jami'u afa Allah, ya ce al-haqqu, magana ta gaskiya, annal hadisa, kaga wannan hadisi sahihun, ingantacce ne, kama sahahul a'imma. Bari ka ji a'imma din, malaman hadisi da suka inganta shi. Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa Ibn Hibbana da Ibn Hibban, wala Hakim da Hakim, wa Ibn al-Munzir da Ibn al-Munzir, wa Ibn Daqiq al-Eidi da Ibn Daqiq al-Eidi, wa Ibn Taymiya da Shaykhul Islam Ibn Taymiya, wal Albani da Albani, wa Ahmad Shakir da Ahmad Shakir. Waɗannan mutane guda takwas kuwa malam manya manya dirka dirka malaman hadisi ne, dan Allah ana ganewa. To gaba ɗayan su sun hada kan ya inganta, ka kuwa dole tafi akan wannan. Yace faqad wasalahu jama'a, akwai jama'a da dama da suka wasala shi. Ai ma'ana nan shi Imam Tirmidhi ya ce an rawaito shi mursal mausulan, kuma an rawaito shi mursali. An gane shi, ina ganin an sami ɗirabi, waɗansu sun rawaito shi ya kai zuwa annabi, ba a cire Abu Sa'id al-Khudri ba, wasu kuma sun rawaito shi sun cire Abu Sa'id al-Khudri, kaga ya zama mursali. Shine yake cewa akwai ittirabi. To shine malam nan yake ba mu labari, akwai wanda suka rawaito shi, wanda suka rawaito shi mausulan sun linka wanda suka rawaito shi mursali, kaga dole a rinjayar da su. An kiyaye da kyau ko? Shine nan ya joro su, irin su Hammad bin Salamata, irin su Abdul Wahid bin Ziyad, Abdullahi bin Abdurrahman, wa Muhammad bin Ishaqa, wa Darawardi, wa Sauri, kai kulluhum dukkan su sun rawaito hadisin nan an Amr bin Yahya an abihi an Abi Sa'id mawsulan. Kaji kalmar mawsulan, ya kai zuwa annabi. Amma wa arsalahu akharuna, wasu sai suka sake shi, ma'ana suka kawo shi a matsayin mursali. Fa yakunu wasal haula'i, sai ya zama waɗancan da suka zo da shi a matsayin mausulan ziyadatu siqatin huffazin, ya ce ziyada ce ta malamai amintattu kuma mahaddata. Dan haka fa yurajjahu, sai a rinjayar da ruwayar waɗannan siqatin din, domin an samu ziyada ce alal irsala kan irsali. Dan haka ba za a ce murdarabi ba ne da Imam Tirmidhi ya ce murdarabi ne, tunda nan an samu sun ce mausulan, wannan sun rawaito shi irsali, to sai a duba wanne ya fi rinjaye. Wanda ya fi rinjaye, wanda suka rawaito shi suka yi ainihin isalinsa har izuwa annabi, ma'ana ba a cire Abu Sa'id al-Khudri ba. Ana cire Abu Sa'id al-Khudri sai a ce hadisin ya zama mai, ya zama mursali. Shine abin da malam nan yake ce mana ta haƙiƙi. Allah ka datar da mu. Dan haka al'anna al-hadisa sahihun mawsulun, kawai hadisin nan malam ya ce sahihi ne, ingantacce ne, kuma ya kai zuwa annabi. Mausuli ne, an ce hadisi mausuli ne ya inganta, in an ce mursali shine sai a ce bai inganta ba. Fata'ammal bil im'an, malam ya ce ka lura da kyau. Wallahu ta'ala a'lamu. Akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da wannan hadisi. Allah kai musu rahama. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce huwa fil babi, a wannan babi an Aliyin, to kaga sai ya daga ma. Akwai ayyuma, akwai sabon annabi guda tara da suka rawaito irin wannan hadisin. Gashi akwai Sayyidina Ali wa Abdullahi bin Amrin da Abdullahi dan Amru, wa Abi Hurairah da Abi Hurairah, wa Jabirin da Jabiru, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, wa Huzaifata da Huzaifa, wa Anas da Anas, wa Abi Umamata da Abi Umama, wa Abi Zarrin da Abi Zarrin. Qalu, sabon nan guda tara duk ga ruwayar da suka rawaito sun ce innan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce ju'ilat liyal ardu, an sanya min ƙasa, ina daga hususiyata da ni da al'ummata, kulluha masjidan, an sanya min ƙasa duk gaba ɗayanta a ko ina guri ne da za a iya sallah, sabanin al'ummatan da suka shige. Wa kuma ɗahuran, an sanya min ƙasa a ko ina mutum zai iya dukanta ya yi taimama.
Wannan hususiyar al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane, ni kadai aka sanya wannan banda al'ummatan da suka gabata. Ko ina kowace al'umma ba za ta yi sallah ba sai inda me, sai inda aka gina dan yin sallah, masallaci kenan. Idan kai ba a masallaci ba sallah ba ta yi ba, amma mu yanzu ya halatta. Ba lalle ba ne ka je masallaci kuka haɗu da uzuri, kuka haɗu a waje wani waje kuka zauna kuka yi jam'in ku yayi. Ina fata an gane. A gida yanzu mukan yi nafilfilin mu da salloli yayi, da sai mun tafi masallaci. Wannan hususiyar annabi ne. Wa tahuran, tsarkakakkiya ce. Ko ina idan taimama ta kama mu babu ruwa, za mu yi dukanta mai taimama. Ai a nan garduhu, manufar Imamu Tirmizi bi hadhihi al-ishara, da wannan ishara so yake nuna ma hadisin can dai bai inganta ba, ila mukhalafata haula'i sahaba, yana son ya nuna ma sahabban nan sun sabawa li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, sai ya jiro masu. Imam Tirmidhi abin da yake nufi kenan, saboda a wannan babu istisna'i, haisu lam yadhkuru al-istisna'a, a wannan ruwaya ba su ambato mana togaciyan nan ba da aka ce illa la maqbarata wal hammama. Su gaba ɗaya me aka ce? Ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahuran, ba a ce illa al maqbarata wal hammama. Sai ga ganin sabon nan guda tara sun saba wa hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ana gane karatun da kyau? Wa takunu ahadisuhum, sai ya zamo hadisan waɗannan sabbai guda tara muqaddamatun, su za a gabatar ala hadisihi, akan hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Hadha ma ashara ilayhi, wannan shine abin da Imam Tirmidhi ya nuni akai. Lakin sai dai na qulu, mu za mu ce da shi inna hadisa Abi Sa'idin, hadisin Abu Sa'id al-Khudri fihi ziyada, akwai wani abu da ake ce makari, ita kuma wa ziyadatu an thiqa ai maqbula a ka'idar malaman hadisi. Idan wani sahabi ya yi ƙari da wani sahabi ba yi ba, dubawa ake a ga shin wannan hadisi na sahabin ya inganta? In ya inganta to wannan ziyadar karɓa ake, tunda shi ma suka ne. La siyama as-sahabi, wala tana idan sahabi ne ma, ko da tabi'i ne ya zo da wannan ƙarin karɓa ake, ballantana idan sahabi ne. Sahabi ai ga kurin wanda ya rawato daga wajen samu bididdigi. An gane? Idan sahabi ya zo da wani ƙari, wasu sahabbai da dama ba su zo da ƙarin ba, karɓar ƙarinsa za a yi. Shi ya kiyaye ne, su ba su kiyaye ba. Kama a nan Abu Sa'id al-Khudri ya ce illa al maqbarata wal hammama, to ya zo da ziyadar da sahabbai tara ba su zo da ita ba, sai a karɓi hadisin sai, saboda ziyada min as-siqa maqbula, duk malaman hadisi sun hada kan wannan. An gane? Sai a ce shi ma Imamu Tirmidhi wataƙila makuwayi, ko da yake in ba makuwayi ba, shi yana ganin hadisin akwai ittirabi ne, tunda akwai ittirabi rarrauna ne, ai haka sai a watsar da shi. Shine abin da yake nufi. To hadisin nan na malaman nan na sahabban nan guda tara, to shine malamin nan ya kawo shi, ya kawo su. Sannan ya ƙara ce mana qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce wa fil babi, a wannan babi dai an gane mai malam ya zakurhu al-musannaf, akwai wasu sahabban ma da Imam Tirmidhi bai kawo ba, ga su guda huɗu. An Abi Musa al-Ash'ari, bai gano hadisin su ba, Allah bai kaddara mai ya gano ba. Abu Musa al-Ash'ari ma ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar ma, wa Sa'ib bin Yazid, da Sa'ib dan Yazid, wa Abi Sa'id al-Khudri, da Abi Sa'id al-Khudri. Shi dai wannan din wanda babu ƙarin ake nufi cewa an gane ko innal arda ju'ilat liya kulluha masjidun, an gane ko masjidun wa tahurun. Wannan dai ruwayar banda ƙarin a ciki, ita ma Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito ta. In ka hada sun zama mutum 10 nawa? An gane? Mutum 10 nawa? Mutum 13. Na'am. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Sa'idin, hadisin nan na Abu Sa'idin qadaru ya an rawaito shi an Abdul Aziz bin Muhammad bin Muhammad, an Abdul Aziz bin Muhammad ruwayataini, ruwayoyi biyu aka rawaito. Minhum, daga cikin sa ruwaya ta farko man zakarahu, wanda ya ambace shi ya ce an Abi Sa'idin, har kuma izuwa kan Annabi. Wa minhum, daga cikin su man lam yadhkurhu, wanda bai ambata ba. Kaga kenan wa hadha hadisun fihi ittirabu. Dan Allah kuna ganewa? Kaga a nan kenan akwai ittirabi a cikin hadisin. Wannan ya ci ya rawato shi wai mausulan, akwai kuma wanda suka rawato shi me an gane wato mursalan. Kuna gane karatun? Shine bayanin da na fara muku, inda malam ya ce an bi diddigi wanda suka rawato shi mausulan sun furin jaye Akan wanda suka rawaito shi mursali, sai a rinjayar da ruwayar sa a ƙyale ainihin mursalin. Ana ganewa? Shine abin da Imamu Tirmidhi nan yake kafa hujja da cewa shi hadisin a wajensa bai inganta ba. Warawa Sufyan ath-Thawri ana Amr bin Yahya ana abihi an annabi mursalun. Kaji ba? Aga an daukewa a nan, an ɗauke Abu Sa'id al-Khudri. Shi Amr bin Yahya da ya tashi ana abihi, daga Yahya din kawai ya ce, shi kuma Yahya bai ga annabi ba, sai ya ce anin nabi. Lalle akwai Abu Sa'id al-Khudri a nan wajen. Shine ma'ana kaga nan mursali kenan. Yace warawa wa Hammadu, shi kuma Hammadu da ya tashi sai ya rawaito shi bin Salamata ana Amr bin Yahya an abihi an Abi Sa'id. Kaga nan mausulan kenan. Kuna gane karatun? Duk dai daga wa Amr bin Yahya an abihi, amma nan sai ya karasa mana shi Hammadu. To ba nan ma daman Imamu Muhammadu Isubi ya rawaito mana akwai malamai da dama ba da suka rawaito shi mausulan. Yace warawahu Muhammad bin Ishaqa ana Amr bin Yahya ana abihi qala wa kana ammatu ruwayatihi. Kaji ba? Yace mafi yawan ruwayoyinsa an Abi Sa'idin, daga Abi Sa'idin ne, anin nabi, daga annabi. Amma wala mai zakur fihi an Abi Sa'idin, amma shi da ya tashi bai ce an Abi Sa'idin ba. Amma mafi yawan ruwayoyin in an tashi, in ji fa Imamu Tirmidhi, ana ambatan da Abu Sa'idin, amma kuma wasu sai su share, ba su ambatan Abu Sa'idin. To haka daga nan zaka san cewa da aka bi diddigi, yanzu da malam ya bi diddigi, sai aka gano wanda suke ambatan an Abi Sa'idin sun fi yawa akan, to ai sai a rinjayar da mafi yawa akan mafi kankanta. Sai ya ce ai ma'ana ka anna ruwayat sauri, kai ka ce ruwayat sauri, in ji Imamu Tirmidhi, ana Amrin bin Yahya ana abihi anin nabi asbatu wa asafu. A wajen Imamu Tirmidhi, shi Imamu Tirmidhi ya farin jayar da mursali. Ruwayar irsali a wajen Imamu Tirmidhi shi a ganinsa tafi inganci, tafi me, tafi tabbata. Shine kai tsaye a ɗaukewa ruwayoyin shi da ya gani wanda suka fi yawa a iya bin diddiginsa, ana ɗauke Abu Sa'id al-Khudri, sai kawai a ce anna Amr bin Yahya an abihi anin nabi. Dan Allah kuna ganewa? Sai yasa a nan Imamu Tirmidhi ya rinjayar da me hadisin nan bai inganta ba shi a wajensa. Shine ya ƙara kawo mana ruwayar can ta yawan sabon annabi da aka rawaito guda taran nan, shi a fahimtar sa a ɗauke illal maqbarata wal hammama sai a ce ya inganta. Amma idan ka sa illal maqbarata wal hammama sai ka ce bai inganta ba a wajen Imamu Tirmidhi. Amma yanzu mun ji dai abin da babban malami yake gaya mana. Imamul Isyubi ya ce al-zahiru, zahirin magana, annal musannafa, kaga babban malami Imamu Tirmidhi, innama rajjaha, kun ji ko, ya rinja yadda ruwayat Thauri ce, ruwayar Imamu Thauri al-mursala ko, saboda me? Limutaba'ati Muhammad ibn Ishaq lahu, saboda an samu Ibn Ishaq yayi mata mutaba'a. Amma wallazi yadhharu li, inji Muhammad al-Yusufi ya ce ni abin da ya bayyana gare ni ne kuma sakamakon bin diddigi, annal wasala, sadar da ita, an gane, ba mursala ba, arjahu, shi ya furin jayi. Wa qad sabaqa ma man rajjahu, ya ce ai ne ma bayanin waɗanda suka rinjayar min al-ayyimma, manya manyan malamai guda nawa? Guda takwas. Ina joro muku su ko? Wa zalika li'annahum jama'a. Ka san dalili na nima? Saboda jama'a ne masu yawa. Shi nan Imamu Tirmidhi da mutum ɗaya dogara, ko ba haka ba ne? Da mutum ɗaya dogara ma, an gane, ɗaya ya rawaito ta mursala, sai wani ma ya ƙara rawaito ta mursala, wancan kuma sun rawaito ta mausula, wato mutum ɗaya a wajensa sai ya rinjayar da biyu ya fi ɗaya. Mu kuma yanzu mun gano takwas, tara ma, ko ba haka ba ne? Mun gano tara. To yanzu dan Allah ruwayar tara, an gane, kuma hetar sai ruwayar ƙwaya biyu sai ta rinjayi ruwayar tara. Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Sai ya ce wa ziyada min thiqati ai maqbula, ita kuma ziyada daga siqa, duk waɗannan ayyimma din ai su kansu siqa ne. Fatakunu ruwayatuhum bil wasali, sai ta zama ruwayar da suka rawaito ta wasalu rajihatun, ita ce wata tafi rinjaye. Sai ya zama ruwayan mursala marjuha, sai a ce an fita rinjaye. Yanzu kuna gane karatun? Dan haka sai ta jurowa ana Allah ji Imamu Isuyubi, shine sai ta juro ma waɗanda suka tafi akan wannan ruwaya ta ainihin wato wacce take ainihin wato mausula din. Malam yake cewa dai alal jami'u, an gane, ya ce wa kazalika ruwaya dai sahihiya, wannan hadisi sahihi ne, ingantacce ne. Sai maganganu kuma Allah tsarkakakke ne.
Makabarta yin wato Mishkatul Masabihi, shine Mir'atul Mafatihi, sharhi Mushkatul Masabihi. Yace na fi tafiya akan safil mas'alataini, a wannan mas'ala guda biyu, ta yin sallah a makabarta da kuma ainihin yin sallah a hammamu, min tahrimus salati fil maqbara wala hammami mutlaqan huwa sahih. Malam, kai tsaye an hana, ba wani zancen makaruhi. Haramun ne yin sallah a makabarta, haramun ne yin sallah a hammam, ban daki kenan. Malam ya ce wannan nima abin da waɗancan malamai suka tafi akan cewa yin sallah a makabarta haramun ne, yin sallah a hammam haramun ne. Yace malam shine nima abin da na tafi akai li zahirin nassi, saboda zahirin nassin nan. Wal hasil, dunkulalliyan magana, anna salata la tasuhu, mala sallah ba ta inganta fil maqbara, a makabarta, mutlaqan. Ai can ba jamhuri sun yi kaidi ba, sun ce in wajen yana da tsarki, ko da tsarki ko ba tsarki. Abinda ake nufi, makabarta guri ne da mutane ake binne su. Wani gurin ayan an binne mutane, mutane suna ribewa ko su zama ƙasa ko, to ƙasar nan ai za ga ita kanta tunda ta mutunce wajen nan babu tsarki kenan, tunda za ga tana da maiƙo maiƙo. Shine wasu malaman suka ce idan gurin da aka yi sallah makabarta ba inda aka binne mutanen ba ne, guri ne mai tsarki, sai a ce sallah ta inganta amma makaruhi ne. Shine abin da jamhuri suka tafi akai. An gane? Wasu malaman suka ce a zahirin nasu na haida sai ya togace mana. Annabi cewa illal makabarata, da sai ya ce illa me, sai gurin da yake tsarkakakke a makabarta. Sai suka ce zahirin hadisin yana nuna mana kawai malam mutlaqan babu wani kaidi. Wannan kaidi da aka dan kwakulo shi bai kamata a yi ba. Kawai annabi ya ce haramun ne yin sallah makabarta, ko da gurin yana da tsarki ko da gurin ba shi da tsarki. Shine ma'anan mutlaqan, ba togaciya. Gaskiya wannan nassin haka ya nuna. Yace li zahirin nassi, in kun ji an ce li zahirin nassi, zahirin nassin haka ya nuna, domin da sai a togace a nassin. A nassin ba toge ba. Malam, makabarta gaba ɗayanta a ko ina ne, kar ka yadda kai sallah. In kai sallah ba ta inganta ba. Wala fil hammami, haka na a cikin hammamu, duk wankin da aka yi mara, duk tsarkin hammamu, shine bathroom. Ai wasu za ga malamin tsarkin ne kamar ka sa abinci makaci ko dan wanke shi kakal kakal, duk tsarkin sa haramun ne mutlaqan malam ai sallah. Ba za a ce idan bai tsarkaka ba ne shine yake makaruhi, idan tsarkakakke ne, an gane, za a iya yi. Idan ba shi da tsarki shine makaruhi. Malam ya ce zahirin hadisin yana nuna malam haramun ne. Fatabassar bil insafi wala takun asira taqlidi, wallahu ta'ala wali tawfiqi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan dan mu dan karanta dan littafin nan da muka yi alƙawari za mu yi. Ubangiji ya sa masa albarka abin da muka karanta. Innamal ilmu ai hadisun wa hadisani, ko inji Imamu Zuhri, hadisi ɗayan an yi to ilimi ne. Na fata an gane. Eh, mu dan tsaya hakan dan mu dan karasa wannan littafi, wannan risala da muke dan ainihin kawowa. A ina muka tsaya dangane da